Abin dogaranmu, Khalas Hausa TV, majiya ƙwaƙƙwara. Sanin yau da kullum abin dogaranmu, Khalas Hausa TV.
Sarkin Hausawan Lagos Island, Alhaji Harisu Isa, ya yi kira ga 'yan kasuwa da masu hannu da shuni da su sa tsoron Allah wajen taimakawa gajiyayyu da mabuƙata a yayin gudanar da azumin watan Ramadan. Sarkin ya yi wannan kira ne a fadarsa yayin da yake mana ƙarin haske dangane da hauhawar farashin kayayyaki a lokacin azumi.
Assalamu alaikum, sunana Alhaji Harisu Isa, hakimin Lagos Island na Hausawa.
To ranka daɗe, ganin yadda azumi ke karatowa inda kayan abinci ke ƙara tashin gwauron zabi, a matsayinku na iyayen al'umma, wane kira za ku yi ga musamman 'yan kasuwa dangane da sauƙaƙawa musamman ga kayan abinci?
Ƙwarai wannan abin a yi kira ne ga masu hannu da shuni da 'yan kasuwarmu, a ji tsoron Allah, a kuma tausaya wa bayan Allah. Yadda kaya yake kai goro ya kai mari, to ya kamata a ce an samu afuwa daga gurinsu.
Kai tsaye muna tare da shugaban ƙungiyar Arewa Gari Ya Waye a tarayyar Najeriya. A tattauna da muka yi da shi kamar haka, ranka daɗe, da farko za mu so ka gabatar da kanka.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Comrade Sofwan Muhammad Sani Zarewa, shugaban ƙungiyar 'yan Arewa mazauna yammacin Najeriya mai suna Arewa Gari Ya Waye a tashi a barbaci.
To ranka daɗe, yayin da azumi ke karatowa, yayin da kuma 'yan kasuwa ke wasa zaransu domin ganin tsawwala wa al'ummar musulmi. Me za ka ce dangane da wannan al'amari?
Alhamdulillahi ɗan uwa, kamar yadda ka faɗa, abu ne wanda muka saba tun daga shekara 30 zuwa yanzu. Duk lokacin da aka ce watan azumi ya gabato, to kuma a mu ya mu 'yan kasuwa muke cutar da kawunanmu. Na kira abin da sunan cutar da kai, don duk wanda i gallaza ma wanda ike azumi, kai ko ba musulmi ba ka gallazawa, ka shiga uku. Kiran da zan yi wa mutane shine watan azumi watan rahama ne, watan azumi watan gafara ne, watan azumi watan yafiya ne, watan azumi wata ne ɗungurungun na neman aljanna tun daga duniya. Dama kuma an zo duniyan dan a nemi lahira ne. Babu wani dalilin da yasa aka halicci ɗan adam ya zo duniya face sai dai dan ya nemi lahira, dan nan muka sa gaba. Wallahi in azumi ya karato, 'yan kasuwanmu manya da matsakaita, rashin imani da rashin mutunci ina bayyana a zuciyarsu, kuma suna aiwatar da shi akan talakawa. Wannan al'amarin bai dace ba.
To wani kira ne gare ka?
Kirana a gare su, su ji tsoron Allah. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Idan kun kyautata, wanda dai kyautata ya kyautata wa kansa. Mu yi abin da zai za a ce mana madalla madalla, Allah ya sa albarka. ‘Yan uwa, a ji tsoron Allah, ba ‘yan kasuwa kaɗai ba, ko maƙwabci da maƙwabci a tausaya, wanda ke da ya ba wanda baya da, wanda za a siya a hannun shi sauƙi. In ka siya da sauƙi, ka sayar da sauƙi. In ma ka siya tsada, ka taimaka ka ɗan yi sauƙi a siya. Wannan shine hanyar da za ta sa mu gudu tare mu tsira tare. Wannan shine hanyar tsira, wannan shine hanyar shiga aljanna.
To a ƙarshe, kana da ra'ayin gwamnati ta fito da kayan abinci domin karya farashi?
Ina da ra'ayi 200 bisa 200, kaga sau 400 kenan. Gwamnati in dai har ta sayi abincin, to a fito da shi. Ba na baƙin ciki. Masara ta kai naira 70,000 da ɗoriya. Yau na ji an ce a wasu gurare ana sai da ita 50 ko ƙasa da 50. Wallahi da gwamnati za ta fito da abincin, in an sai da buhun masara 20,000, ba asara ta yi ba.
Ƙarshen rahoton kenan, Jamilu Umar Matazu daga Lagos a Najeriya.
Kalas Hausa TV Online.